علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 2 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 11 ga watan uku miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 75 a tafsirin wannan sura, wanda insha Allah za mu tashi daga kan fadar Allah ta'ala, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Mun yi tafsirin waɗannan ayoyi, to amma akwai gabar ƙarshe da ta rage ba mu yi bayani akan ta ba. Bismillah, malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala cikin ci gaba da bayani da yake yi mana na miyagun halaye da ɗabi'u na Yahudu da Nasara, da irin yadda suka riƙa yi wa annabawansu gabanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma yadda suka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na ƙaryata shi da ƙaryata abin da ya zo da shi na shari'a. Allah ta'ala yake gaya mana irin cika baki da suke yi na cewa su ne akan gaskiya kuma su ne 'yan aljanna. Yahudawa suka ce su ne 'yan aljanna, babu wanda zai shiga aljanna sai su kaɗai. Nasara su ma suka ce su ne 'yan aljanna, baya ga su babu wanda zai shiga aljanna. Allah ya ƙaryata su cikin wannan da'awar tasu, ya nemi su kawo hujjar da take tabbatar da haka, su kawo wani abu a rubuce da Allah ya saukar musu ko ya saukarwa da wani annabi, wanda a ciki aka ce babu mai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude ko kuma wanda yake ba Nasari. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ce tilka amaniyuhum, ce waɗannan kawai burace-buracen su ne, ƙarerayen su ne, maganganun su ne na baka kawai. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ce ka ce da su ku kawo hujjojinku, ku kawo dalilinku idan har kun kasance masu gaskiya cikin abin da kuke da'awa na kasancewar ku ‘yan aljanna ku kaɗai, banda sauran halittu ko banda sauran al'ummomi. Allah ce bala, e akwai ‘yan aljanna banda ku. Suwaye? Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, wanda duk ya miƙa wuyansa ga Allah ta'ala yana mai kuma kyautatawa, ya miƙa wuya ta hanyar ya miƙa fuskarsa ga Allah ta'ala ta hanyar ikhlasi, wato ya bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da ya gauraya bautarsa da wani Allah ba, shine aslama wajhahu kamar yadda muka yi bayani. Wa huwa muhsin, sannan yana mai kyautatawa, Al-ihsanu shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lazimta shari'a, bin doran shari'a lokacin da mutum yake aikata wani abu na ibada. Allah ta'ala ce to waɗanda duk yayi wannan, ya cika wannan sharaɗi, falahu ajruhu inda rabbi, yana da ladansa a wajen ubangijinsa. Falahu ajruhu inda rabbi, yana da ladansa ko ladansa ya tabbata gare shi inda rabbihi, a wajen ubangijinsa. A nan indiya da Allah ce inda rabbihi, a wajen ubangijinsa, za ta ba mu fa'ida guda biyu. Abu biyu za mu fahimta da ƙarƙashinta. Abu na farko, za mu fahimci wannan ladan babba ne, ba ƙanƙani ba ne, domin dukkan wani abin da aka jingina shi zuwa ga wani abu babba, to lalle wannan abin shi ma babba ne. Shi yasa a cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koya wa Sayyidina Abubakar lokacin da ya ce da shi, ya Rasulullahi, allimni du'a'an ad'u Allah bi fi salati. Ce ya Rasulullahi, koya min wata addu'ar da zan riƙa yi a cikin sallata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koya masa cewa ya riƙa cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran faghfir li maghfiratan min indika innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ce faghfir li maghfiratan min indika, ce ka gafarta min da wata gafara daga wajenka. Kaga ya ce maghfiratan min indika, min indika ɗin nan tana nuna wata gafara ce ta musamman yake roƙo a wajen Allah ta'ala ya masa. To saboda kalmar inda rabbihi tana nuna cewa sakamako ne na musamman, ba kankanin sakamako ba ne, shi yasa aka ambaci inda rabbihi. Sannan abu na biyu, wannan inda rabbihi tana nuna cewa wannan sakamakon yana nan a kiyaye, a tsare, babu wani abin da zai same shi na tozarta, wato ba zai tozarta ba, ba zai neme shi rasa ba, domin babu wanda ya fi kiyaye abu, ya fi tsare shi, ya fi ba shi kariya kamar Allah ta'ala. Saboda haka aikinsa da ya yi ba zai tozarta ba matuƙar ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu, ya yi tare da ikhlasi, aslama wajhahu, sannan kuma ya yi tare da ihsani, shine biyayya ga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka wannan yana nuna ya zama a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kada ya tashi hankalinsa. Falahu ajruhu inda rabbih, ubangijinsa zai tsare masa wannan ladan nashi. Kuma aka ambaci rububiyya anan. Anan rububiyya ce khalisa ko rububiyya ce khassa, wato rububiyya ce ta musamman, don a nuna wa shi mai wannan aikin cewa Ubangiji ta'ala shine zai jibinci al'amarinsa kuma shine mai kula da shi, saboda haka shi zai ba shi lada. Shi yasa aka ambaci rububiyya anan, saboda haka rububiyya ce khassa, rububiyya ce ta musamman. Allah ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ubangiji ta'ala ya lamunce musu za su samu ladan su cikakke, sannan kuma ya lamunce musu za su samu aminci daga dukkan abin tsoro. Wala khawfun alaihim, babu wani tsoro tare da su cikin abin da za su fuskanta a nan gaba. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba game da abin da ya riga ya wuce, abin da za su bari, kamar yadda Sa'id ibn Jubair yake cewa fala khawfun alaihim ay fil akhirah wala hum yahzanuna al yahzanuna lil maut. Ba za su gamu da wani tsoro ba a lahira, sannan lokacin da suka zo mutuwa ba za su yi bakin cikin za su bar duniya ba ko za su bar wani abu na duniya. Allah ta'ala zai cire musu wannan. Saboda haka dukkan wani musulmi wanda ya yi aiki da ikhlasi, wato ya yi aiki don Allah ba tare da ya sanya riya ko shirka a ciki ba, sannan kuma ya kyautata aikinsa ta hanyar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to wannan yana da lada a wajen ubangijinsa na musamman, kuma wannan yana da aminci daga shiga wata uquba ko wata azaba daga Allah ta'ala, kuma abin da suka aikatar karɓaɓɓe ne a gurin Allah. Allah ce wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba game da abin da suka bari a bayansu a nan duniya, sannan kuma abin da za su samu a lahira wanda Allah ya tanadar wa dukkan waɗanda suka yi da'a ba zai kuɓuce musu ba, za su same shi, ba za su rasa shi ba. الشيخ العلامة محمد بن صالح بن العثيمين رحمه الله تعالى a tafsirinsa yake cewa daga cikin fa'idojin wannan ayar, bala man aslama wajhahu lillah, ce daga cikin abin da wannan ayar take koyarwa, tana karantar da mu cewa yace ikhlasun niyyati wahdahu la yakfi fi tabrir at-ta'abbud lillah, wato dan kawai kai ikhlasi shi kadai Wannan ba zai sa ibadar da kai ta zama ibada a gurin Allah ba, saboda Allah ta'ala sai da ya ƙara sharaɗi na biyu ya ce wa huwa muhsin, wato yana mai kyautata ibadar. Kyautata ibadar shine ka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin ibadar tashi. Ya ce a bisa ga wannan dukkan wani wanda ya ce innahu yuhibbu Allah wa yukhlisu lahu wa huwa munharifun fi ibadatihi fa innahu la yadkhulu fi hadhihi al-aya. Ce dan haka dukkan wani wanda zai ce shi yana son Allah kuma yana yi dan Allah, amma abin da yake na bautar Allah ya karkace hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to wannan ba zai shiga cikin wannan aya ba, ba zai zama cikin waɗanda Allah ya ce man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin ba, ba zai shiga cikin waɗanda Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba zai shiga cikin wannan ba. Yace saboda me? Saboda an samu rashin, wato an samu wato sarayar ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda biyu, shine sharaɗin al-ihsan. Yace to a ƙarƙashin wannan fa'ida za a samu wani reshe. Yace a samu reshe, za a samu wani reshe ƙarƙashin wannan fa'ida. Wani reshe ne? Shine ya ce anna ahlal bid'i la thawaba lahum ala bid'ihim, waɗanda suke yin bid'a ba za su samu lada ba akan aikin da suke yi na bid'a, walau ma'a husnin niyya, ya ce ko da za su kyautata niyya, li'adam al-ihsan alladhi huwa al-mutaba'a, saboda an rasa ihsanin da shine mutaba'a. Ce wal ajru mashrutun bi amrayn, kuma ladan da Allah ya ambata zai bayar a nan ya sanya masa sharadi guda biyu ne, shine islamul wajhi wanda shine ikhlasi, man aslama wajhahu. Sharadi na biyu shine al-ihsan, al-ihsan shine al-mutaba'a, biyayyar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To an samu sharadi ɗaya shine yayi bid'a dan Allah, amma kuma bid'a ce yayi ba sunna ba. Saboda haka kaga yayi bid'a da ikhlasi wanda kuma an rasa abu ɗaya shine ihsani. Saboda haka ba za ta karɓu ba bisa fahimtar malam ga wannan aya. Yace kuma wannan ayar tana nuna mana cewa dukkan wani wanda zai bauta wa Allah tare da waɗannan sifofi guda biyu, to ba shi ba shiga cikin halin tsoro ranar gobe kiyama ko bakin ciki lokacin mutuwa. Matukar dai ya haɗa sifofin nan guda biyu, ba shi babu bakin ciki lokacin mutuwa, sannan kuma babu tsoro da fargaba ranar gobe kiyama. Matukar ya haɗa ikhlasi da mutaba'a a cikin harkar ibadarsa. Saboda haka ne Allah ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani sannan ba su gauraya imaninsu da shirka ba, to waɗannan su ne waɗanda suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Sannan wannan aya tana nuna ƙarshen aƙibar al'amarin mumini, zai zo ranar gobe kiyama babu tsoro babu baƙin ciki tare da shi. Amma dukkan wani wanda ba mumini ba, to zai zo ranar gobe kiyama cike da fargaba da tsoro da nadama da tashin hankali, kamar yadda Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, dukkanin wasu hanyoyi na samun kuɓuta ko samun walwala ranar gobe kiyama za su neme su su rasa. Da ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. La ce Allah zai nuna musu ayyukansu su zama musu nadama ranar gobe kiyama, su riƙa nadamar ayyukan da suka yi, sannan in sun shiga wuta ba za su fita ba. Waɗannan su ne Allah ta'ala ce wa anzirhum yawmal hasrati. Al yawmal hasrati shine ranar nadama, ranar da mutum zai yi da na sanu, zai yi kaico bisa ga abin da yayi. Da irin waɗannan ayoyi da yawa da suke nuna cewa dukkan wani wanda ya rasa waɗannan sifofi guda biyu ko ɗaya daga cikin waɗannan sifofi guda biyu, to zai samu kansa cikin nadama, zai samu kansa cikin tsoro da baƙin ciki lokacin da zai bar duniya. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalatul yahudu.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce wa qalatul yahudu laysat nasara ala shay, kuma Yahudawa suka ce Nasara ba sa bisa kan kowane irin addini.
Wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, su ma Yahudawa, Nasara suka ce Yahudawa su ma ba sa kan kowane irin addini. Wahum yatluna alkitab, alhalin dukkaninsu suna karanta littafi. Kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne waɗanda ba su da ilimi suka faɗi kwatankwacin maganarsu. Fallahu yahkumu bainahum, don haka Allah ne zai yi hukunci tsakaninsu yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, game da abin da suka kasance suna sassaɓawa a cikinsa. Wannan ayar Ubangiji ta'ala yana mana maganar irin katobara da taɓargaza ta Yahudu ko ta Ahlul kitabi umuman, Yahudu da Nasara, kuma da irin yadda kowannensu yake jifan wanda duk ya saba masa da cewa akan bata yake. Yahudu su jefi Nasara kan cewa batattu ne, Nasara su jefi Yahudawa akan cewa batattu ne, ba da wata hujja ba sai dan kawai sun saba wa juna. Saboda haka kamar Allah zai gaya mana cewa kada ku yi mamaki, kada ku yi mamaki don waɗannan mutane dukkaninsu suna cewa ku musulmi ba za ku shiga aljanna ba, har abin halinsu ne su jefi kowa da ya saba musu da cewa batacce ne. Don haka ku yi mamaki don sun ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, sun saba irin wannan. Saboda haka a nan Ubangiji ta'ala rigin Ahlul kitabi ne da irin wannan magana da suke yi, sannan kuma yana nutsar da, yana kwantar da hankalin musulmi. Sannan kuma abin da mushrikai suke riƙewa daga maganganun Yahudu ko Nasara, mushrikai na Larabawa da suke kushewa Annabi sallallahu alaihi wasallam addininsa, suke cewa ai da gaskiya ne da Yahudu da Nasara sun yarda da shi. To shine Allah ta'ala yake so ya gaya musu cewa wannan abin da kuke riƙewa a matsayin shubha, kuna cewa da a ce annabi gaskiya yake faɗa, ai da Yahudu da Nasara sun yarda da shi. Ce ai Yahudu da Nasara su ma ai suna bin annabawan da aka aiko, kuma su ma suna cewa suna da littafi. To da a ce abin da ya zo da shi irin nasu ne, to da ba su ƙaryata shi ba. To shine Allah ta'ala yake cewa wannan yake nuna musu ba hujja ba ce, saboda su a junansu duk da cewa ga su suna da littafin, amma su a junansu suna ƙaryata junansu, suna jefan junansu da ɓata. Saboda haka wannan ba hujja bace da za su riƙe domin su ci gaba da zama akan shirkarsu. Allah ta'ala yana ba mu'minai labari a wannan ayar cewa Yahudawa da Nasara sun tozarta littafin da Allah ya saukar musu ko ya saukar wa annabawansu, ba su yi aiki da umarnin da Allah ta'ala ya kinsa a cikin waɗannan littattafai ba. Yahudawa sun kafircewa Annabi Isa alayhi salam da abin da Allah ya saukar masa na Injila, ba su yarda da Annabi Isa alayhi salam a matsayin annabin Allah ba ne, ba su yarda da cewa littafin Injila da Allah ya saukar wa Annabi Isa alayhi salam littafin Allah ne, tare da cewa attaurar da take hannunsu ta yi musu nuni zuwa ga bayyanar Annabi Isa alayhi salam da cewa annabin Allah ne kuma za a ba shi littafi. Kaga a nan sun kafircewa abin da Allah ta'ala ya saukar musu, tunda sun ƙi yin imani da abin da Taura littafin Annabi Musa ya nemi su yi imani da shi. Su ma Nasara sun kafircewa abin da yake tattare da yake gurin Yahudawa na gaskiya, har ma suna cewa Yahudawa ba sa kan wani abu koya yake na gaskiya, laisu ala shay, laysatin nasara ala shay, laysatil yahudu ala shay. Shi yasa Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi yake cewa a'a, ba haka abin yake ba, wannan magana da suka faɗa ba gaskiya bace. Yahudawan farko waɗanda suka yi riƙo da abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da shi suna kan wani abu na addini. Haka nan nasaran farko waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam suka yi aiki da shi kamar alhawariyun, su ma suna kan wani abu. Saboda haka sai dai kawai dukkaninsu sun zama al'ummomi ne masu yi wa juna yarfe da ƙage da ƙirƙirar bid'o'i a cikin addininsu. Saboda haka a zahirin wannan aya suka ce Allah yake wa Yahudawa. Da zaka ce laysatil yahud, laysatil nasara ala shay, laysatil yahudu ala shay, laysatil nasara ala shay, ka ce eh to ai maganar gaskiya ce. A nasaran ai ba akan wani addinin gaskiya suke ba, Yahudun ba akan wani addinin gaskiya suke ba. To ba wannan zaka duba ba, ai su suna korewa ne cewa ba a taɓa samun wani bai Yahude da ya kasance akan gaskiya ba. Su ma nasara suna, su ma Yahudu suna korewa cewa ba a taɓa samun wani nasara akan gaskiya ba, wanda kuma ba haka ba ne.
Yahuda wanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam suka bi shi sau da kafa har suka koma ga Allah suna kan gaskiya. Haka nan Nasara waɗanda suka bi Annabi Isa alaihi salam sau da kafa har ya koma zuwa ga ubangijinsa ko har aka ɗaukaka shi zuwa sama, su ma waɗannan suna kan gaskiya. Saboda haka ba duka Nasara ne suke barna suka zama batattu ba, haka nan ba duka Yahuda ne suka zama batattu ba. Ashe kaga duk maganar kowanne da ya faɗa babu adalci a ciki. Yahudu ba su yi wa Nasara adalci ba, su ma Nasara ba su yi wa Yahudu adalci ba. Allah ce wa hum yatluna alkitab, alhalin suna karanta littafi. Alhalin Yahudu sun san shari'ar da take cikin Attaura, Nasara sun san shari'ar da take cikin Anjila, kuma Nasara sun karanta abin da yake cikin Attaura sun gani. Dukkaninsu sun san cewa waɗannan wasu shari'u ne da Allah ta'ala ya saukar da su ga al'ummominsu a lokacinsu, kuma a lokacin da aka saukar da su shari'u ne waɗanda suke halattattu. Sun san da wannan, sai dai saboda taurin kansu da kafircinsu da ƙoƙarin kowa ya ɓata ɗan uwansa suka riƙa furta wannan maganar. Allah ce wahum yatluna alkitab, kuma alhalin suna karanta littafi. Littafin a nan ana nufin littafin at-Taura da kuma al-Injila. Alkitab a nan jinsi ake nufi, ana nufin kitabut Taurat da kuma al-Injil. Kuma waɗannan duka littafan guda biyu suna zama shaida ne akan waɗannan ɓangarori guda biyu na Yahudu da Nasara, cewa abin da suke yi kafirci ne, kuma abin da suke faɗa ɗin nan saɓanin abin da aka umarce su ne su faɗa. At-Tabari ya fitar da ruwaya daga da kyakkyawar salsala daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu wajen fassarar wahum yatluna alkitab, yake cewa kullun yatlu fi kitabihi tasdiqa ma kafara bihi. Kowanensu a cikin littafinsa yana karanta cewa abin da ya kafircewa gaskiya ne. Ay yakfuru al-yahudu bi Isa wa indahum at-tauratu fiha ma akhadha Allahu alaihim min al-mithaq ala lisan Musa bit-tasdiq bi Isa alayhi salam. To Yahudawa suna kafircewa Annabi Isa alayhi salam tare da cewa a cikin at-Taura akwai inda Allah ta'ala ya karɓi alkawari daga wajensu a bisa harshen Annabi Musa alayhi salam cewa za su gaskata Annabi Isa da Allah zai aiko nan gaba. Haka nan wa fil Injil mimma jaa bihi Isa tasdiqu Musa. Haka nan a cikin Linjila, littafin da Annabi Isa ya zo da shi, a cikinsa akwai gaskata Annabi Musa alayhi salam. Wa ma jaa bihi min at-taurati min indillah, da abin da ya zo da shi na at-taura daga Allah. Wa kullun yakfuru bima fi yadi sahibihi, amma kowane ɓangare yana kafircewa abin da yake hannun dan uwansa. Wanda haƙƙin wanda duk yake ɗauke da at-taura, yake ɗauke da Linjila, ko yake ɗauke da kowane littafi daga cikin littattafan Allah, kada ya kafircewa sauran littattafai. Dole ya yi imani da sauran littattafai gaba ɗaya, saboda kowane littafi yana gaskata wanda ya gabace shi, yana ba da shaidar cewa abin da ya gabace shi na littafin da ya gabace shi gaskiya ne. Saboda haka annabawa ba su zo don su ƙaryata junansu ba, sun zo don su gaskata sashin su ya gaskata sashi. Allah ce kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne waɗanda ba su da ilimi su ma suka faɗi kwatankwacin irin waccan maganar tasu. Wato a nan Allah ta'ala yana ƙara fito da jahilcin Yahuda da Nasara cikin irin waɗannan maganganu da suke jifan junansu da shi, cewa kowa yana cewa ɗan uwansa ƙarya yake yi, ɗan uwansa bisa ɓata yake yi. Domin a nan Allah ta'ala yana cewa sun jefa kansu cikin sahun waɗanda ba su da ilimi kwata-kwata. Su Allah ya ba su littafi kuma sun karanta littafi. Wahum yatluna alkitab, sun karanta littafi, amma kuma suna jifan junansu da irin maganganun da jahilai ne tsantsa suke yin su. Wato sun jefa kansu cikin sahun jahilai. Suwaye allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da ilimin, suwaye? Malamai sun yi maganganu daban-daban wajen tantance suwaye Allah yake nufi da allazina la ya'lamuna. Wasu daga cikin malamai magabata suka ce su ne Nasara, waɗanda suka faɗi irin maganar da Yahudawa a gabaninsu suka faɗa. Wannan maganar Rabi Ibnu Anas ce da Qatada, amma in muka dubi siyakin ayar zai nuna ba haka ba ne. To Allah ya ce qalatil yahudu laysat an-nasara ala shay, qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab, kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kaga alladhina la ya'lamuna wata ƙungiya ce ta uku, ba ƙungiya ce cikin waɗancan ƙungiyoyin guda biyu ba. Saboda haka kaga a fassara su da cewa Nasara ake nufi Kaga a nan kamar an mai da ƙungiyoyin guda biyu ne kawai, ko kamar an sake maimaita maganar da aka riga aka faɗe ta a baya. Saboda haka wannan magana tana da rauni. Wasu daga cikin malamai magabata suka ce ana nufin allazina la ya'lamuna misla qawlihim, waɗanda wasu al'ummomi ne da suka gabata waɗanda su ma suka yi irin wannan maganar. Wannan magana ce da Ata ibn Abi Rabah ya faɗa cewa allazina la ya'lamuna ana nufin wasu al'ummomi da suka gabata, su ma sun yi irin wannan maganar da Yahudawa da Nasara suke wa junansu. Imam Suddi yake cewa su ne mushrikan Larabawa, su ake nufi da allazina la ya'lamuna. Su ma sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba akan komai suke ba, abinda suke kai ba gaskiya bane. Saboda haka anan Allah ta'ala a bisa wannan tafsiri na As-Suddi ya ambaci da'ifa ne guda uku. An ambaci Yahudu, an ambaci Nasara, an ambaci mushrikan Larabawa. Yahudu sun ƙaryata Nasara, Nasara sun ƙaryata Yahudawa, ko Yahudu sun ƙaryata abinda Nasara suke kansa na addini, su ma kuma Nasara sun ƙaryata abinda Yahudu suke kansa na addini. Sannan su ma allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da wani ilimi na littafi, su ne mushrikan Larabawa, su ma sun yi irin wannan magana dangane da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun ce su ake nufi. Imam Ibn Jarir at-Tabari yana cewa maganganun nan guda biyu na ƙarshe, da waɗanda suka ce ana nufin wasu al'ummomi ne da suka gabata, da waɗanda suka ce ana nufin Larabawa, mushrikan Larabawa, ya ce dukkan waɗannan maganganu suna iya shiga ƙarƙashin ayar, babu abin da zai iya rinjayar da ɗaya a bisa akan ɗaya. Saboda zai iya yiwa ana nufin allazina la ya'lamuna wasu al'ummomi ne da suka gabata, zai iya kuma yiwuwa ana nufin allazina la ya'lamuna sune mushrikan Larabawa. Saboda haka duka ɓangarorin biyu za su iya shiga, wanda wannan shine abin da wasu daga cikin malamai na baya-bayan nan suka yi rinjayar wajen tafsirin allazina la ya'lamuna, kamar Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Haka nan shine abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya karkata zuwa gare shi, cewa allazina la ya'lamuna ba kadai ana nufin mushrikan Larabawa ba, har wasu al'ummomi ma da suka gabata waɗanda suka yi irin waɗannan maganganu wanda Yahuda da Nasara suka yi. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan ayar tana nuna mana cewa dukkan wani wanda zai saba wa Allah a bisa ilimi, ya san abin da yake yi saban Allah ne, Allah ya hana, to musibarsa a cikin addininsa ta fi girma. Wato musibar da ya wato ɗauko wa kansa ta fi girma sama da wanda bisa jahilci yake yin abin da yake na saban Allah. Domin anan Allah ta'ala ya nuna girman laifin abin da Yahudu da Nasara suka yi, shi yasa ya ce wahum yatluna alkitab, suna irin wannan magana alhalin suna karanta littafi. Saboda haka baya daga cikin ɗabi'a ta mutumin kirki ya ƙaryata wani abu na gaskiya saboda ya fito daga wani wanda yake yana saba masa. Ita gaskiya daga kowane ne ta fito ana karɓarta. Za ka dubi maganar ne, ba za ka dubi waye ne ya yi ta ba. Wannan shi ne adalci. Sannan abin da kake kai idan ya zama kuskure ne, to kada ka tsaya akan cewa shiriya ce ko gaskiya ne ka nace a kai, ka saki ka kama abin da ka san shi ne gaskiya. Wanda ita ce ɗabi'a mai kyau. Amma ɗabi'a irin ta wato mutum ya yi watsi da dukkan wata gaskiya komin bayyanarta saboda kawai wanda ya faɗe ta bai yi masa ba, to wannan ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara. Su ne kowa ya dubi wanda ya saba masa ya ce abinda duk yake kai gaba ɗaya ƙarya ne. Saboda haka shi yasa hanya ta ahlus sunna, kamar yadda magabata suke cewa yazkuruna ma lahum wa ma alaihim, suna faɗar abin da yake hujja ce, hujjar su ce da abin da zai iya zama hujja a kansu. Ba sa ɓoye-ɓoye, ba sa ainihin ƙwange, ba sa wani noƙe-noƙe, komai suna fito su faɗe shi, saboda ba sa ganin cewa akwai wani abu wanda yake ba daidai ba ya kamata a ɓoye shi kada a faɗa don mutane su ta tafiya a kansa. A suna fitowa su tsage komai su faɗe shi yadda yake. Shi yasa za ka ga a cikin tafiya duka Ta duka ƙungiyoyi waɗanda suke danganta kansu ga musulunci, babu wata ƙungiya da kake ganin ta damu ta tantance abu ta ce ga sahihi, wannan sahihi ne, wannan ba sahihi ba ne, irin tafiya ta sunna. Kowane abu aka zo, ko hadisi aka zace ya inganta, ƙwace bai inganta ba, ba inda za ka ji irin wannan sai a gurin malaman sunna. Za su kawo magana su amma bata inganta ba. Amma waɗanda suke masu saba musu, abokan husumansu, duk abin da nasu ya faɗa kawai gaskiya ne, babu wani abin da ba su wani lokaci ma sun fama riƙe wanda bai inganta ba, shi wanda ya inganta sai su take shi, amma wani bai inganta sai ce duk da dai bai inganta ba, wai amma wai duk da dai bai inganta ba, wai amma zai sai ya riƙe. A lokacin da ingantaccen kuma zai sa kafa ya yi wance kali da shi. Allah ta'ala ya ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Kuma Allah zai yi hukunci tsakanin su ranar gobe kiyama cikin abin da suka kasance suna sassabawa a cikin sa. Wato Allah ta'ala zai yi hukunci tsakanin waɗannan da suke saɓani, sashin su yana jefan sashi da cewa batacce ne, yana ɓata addinin sashi, to Allah zai yi hukunci tsakaninsu ranar da mutane za su tsaya gaba ga mahaliccinsu yawmal qiyama. Shi an kira shi yawmal qiyama saboda abu guda uku. Abu na farko, saboda a ranar za a tashi daga cikin kabari, kowa daga an yi busa kowa zai tashi daga cikin kabari. Fa idahum qiyamun yanzuru, kowa zai tashi ya kama kalle kalle yana dube dube. To kaga tashi na farko kenan. Sannan tashi kuma a tsaya gaba ga Ubangiji, yau mai qumun nasu li rabbil alamin, a tsaya gaba ga Ubangiji yayi shari'a ta adalci, ayi hisabi na adalci, a yi ma waɗanda za a yi wa adalci adalci, wanda za a yi musu falala a yi musu falala. Sannan kuma a ranar ne al-ashhad, masu ba da shaida su ma suke tsayawa, su tsaya su ba da shaida akan abin da suka sani, abin da suka gani. To shi yasa ake ce masa yawmal qiyamati. Allah ce zai yi hukunci a kansu. A nan a duniya za su yi ta sabawa cikin addinansu da ɗariƙunsu da hanyoyinsu, to amma a lahira can za a ware, kowa zai san gaskiyar abin da yake kai, kuma wanda zai yi hukunci ɗin nan mai adalci ne, ba wani wanda za a zalunta, ba wanda za a cuta, ba wanda za a nuna wa san kai. Allah ba zai zalunci kowa ba misqala zarra, gwargwadon ƙwayar komayya Allah ba zai zalunci kowa ba. Wannan ayar tana daidai da faɗar Allah a cikin suratul Hajj, innal ladzina amanu wal ladzina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamati inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Allah ta'ala ce lalle waɗanda suka yi imani da kuma waɗanda suka ce mu Yahudawa ne, da waɗanda suke sabi'awa da nasara da ma majusu masu bautar wani ba, masu bautar gumaka ko rana ko wuta, wallazina ashraku, da waɗanda suke mushrikai masu bautar gumaka, dukkan masu waɗannan addinan gaba ɗaya ranar da Allah zai tashe su ranar gobe kiyama, inna Allah yafsulu bainahum, Allah zai yi hukunci tsakaninsu yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai shaida ne bisa dukkan komai. Hakanan Allah ta'ala cikin suratu Saba yana cewa qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al fattahu al alim. Kace yajma'u bainana rabbuna, ubangijinmu zai tattara mu gaba ɗaya, duk wannan abin da muke yi za mu koma ne dukan mu zuwa ga Allah. Thumma yaftahu bainana bil haqqi, sannan yayi hukunci tsakaninmu da gaskiya, wa huwa al fattahu al alim, shine mai hukunci sannan shine masani. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa man azlamu
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب.
Ce wa man azlamu, wane ne yafi zalunci? Ma'ana babu wanda yafi zalunci mimman mana'a masajidallahi, kamar wanda ya hana masallatan Allah an yuzkara fi hasmuhu, da a ambaci sunansa a cikinta, a cikin su, wasa'a fi kharabiha, yayi ta ƙoƙari wajen rushe su. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina, waɗannan baya yiwa gare su ko bai dace gare su su shiga waɗannan masallatai ba face suna cikin halin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, suna da tozarta a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da wata azaba mai girma a lahira. Allah ta'ala ce wa man azlamu, wane ne yafi zalunci? Wannan istifham ne bi ma'anan nafi, wato tambaya ce amma korewa ake nufi. Inda zaka gane istifham bi ma'anan nafi shine ka cire adatul istifham din, in ka sanya adatul nafi zaka ji maganar ta miƙe. To da zarar ka iya cire adat na istifhami, ka ajiye adatun nafi a gurin, ka ji magana ta miƙe, to na istifham ne bi ma'anan nafi. Kamar nan ka ce wa man azlamu, la azlamu, kaga magana za ta miƙe. Tunda har magana za ta miƙe a ma'ana, to ya nuna wannan tambayar tambaya ce da ma'anar korewa, ba tambaya ce ana neman ansar ka ba. Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci? An kawo shi a sigar tambaya. A ka'idar larabci idan aka kawo shi a sigar tambaya, wannan yana nuna cewa zaluncin ya kai matuƙa, babu zaluncin da ya kai wannan, shi yasa ma aka zo da abin a sigar tambaya. Kamar ka ce wannan zaluncin bai yi daidai a haɗa shi da kowane irin zalunci ba. Cewa man azlamu, ay la ahada azlamu mimman mana'a masajid Allah, kamar wanda zai hana masallatayya na Allah ta'ala. Saboda haka ismul istifham a nan mahallinsa mahallin raf'il ibtida ne, mubtada ne, khabaruhu kuma shine azlamu din. An yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa a ciki, wannan zai iya zama badal ne na masajid. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, babu wani wanda ya kai zalunci kamar wanda zai hana masallatayyar Allah. Yaya zai hana masallatan Allah? Shine ya hana a ambaci sunansa. Saboda haka an yuzkara ismuhu sai zama badal ne na masajid, ko kuma ya zamo maf'ul ne li ajlihi, maf'ulun lahu, maf'ulun li ajlihi, zama takdirin sa wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah karahiyata an yuzkara fiha ismuhu. Ya hana a yi amfani ko a shiga masallatan Allah dan baya son ya ga an ambaci sunan Allah a ciki, ko kuma ya zama an yuzkara min an yuzkara ne, mansub ne bi naz'il khafid, kamar yadda ake cewa min an yuzkara, sai aka shafe min din saboda magana ta yi tsawo. Wannan duk ya halatta a larabci, ko ya zama maf'ulun thanin ne na mana'a, wannan duk a irabinsa zai yiwu. Me ake nufi da hana masallatan Allah a ambaci sunansa a ciki? Shine a hana wanda zai zo ya yi sallah a ciki, ko zai zo ya karanta alkur'ani a ciki, ko zai zauna ya yi tasbihi ya ambaci Allah a ciki, ko zai zo ya yi karatu ko ya karantar a ciki. Wanda duk zai shiga ƙarƙashin an yuzkara fi hasmuhu. As-sa'yu fi kharabiha kuma ana nufin ko dai al-kharabul maddi ko al-kharabul ma'nawi, ko dai ya zo ya sa a rushe masallacin, zo da 'yan ƙwaya da 'yan daba a rusa masallacin, a sa masa wuta, ko zo da bildoza a rusa masallacin saboda baya son ya ga ana ibada a wannan masallacin, ko kuma al-kharabul al-ma'nawi, ya zo ya sa kwado ya rufe masallacin, a ce an hana sallah a masallacin nan, an hana karatu a masallacin nan, duk yana cikin wasa'a fi kharabiha. Saboda al-kharab qad yakunu kharaban maddiyan, wa qad yakunu kharaban hissiyan, wa qad yakunu kharaban ma'nawiyan. Saboda haka idan har za a hana yin bautar Allah a cikin masallaci wanda an yi su ne dan a bauta wa Allah, to wannan ya shiga cikin wannan aya. Saboda haka dukkan wani abin da aka gina masallaci saboda shi, an gina masallaci a yi sallah, an gina masallaci a yi karatu, an gina masallaci a yi tilawa, an gina masallaci a ambaci Allah a ciki, An gina masallaci a yi itikafi a ciki. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ake gudanar da su a cikin masallaci. To da zarar aka hana gudanar da waɗannan abubuwa a cikin masallaci, to an shiga ƙarƙashin wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. A nan ayar tana nuna halaccin a hana shiga masallaci saboda wata maslaha. Idan wata maslaha ce da ta shafi masallacin, saboda a nan Allah cewa an yuzkara fi hasmuhu, kaga ambatan Allah a cikin masallaci abu ne mai kyau. To idan abin da za a yi ba ya da maslahar, ya saba wa maslahar masallaci, ayat ta nuna ana iya hanawa. Saboda haka masallaci ne an yi gyara shi, an yi masa shimfiɗa mai kyau, wasu suke shiga su ci abinci, a hana su ko ka a hana su? A hana su. Ko su shigo da datti su lalata shimfiɗar masallacin, ba sallah suka zo ba, ba zikiri ba, ba karatun alkur'ani ba, ba tilawa ba, ba komai ba, kawai sun yi aiki sun gaji, sai su zo kawai su shimfiɗe a ciki, su ta ɓarna a ciki su fita. To wani a hana su, dan ba zikirun lahi ba aka hana. Abinda ayat ta ce an yuzkara fi hasmuhu, su kuma ba wannan suke yi ba, za ka iya hana su ko su shiga su lalata alƙur'anan ciki ko su sace alƙur'anan. Saboda haka ana iya rufe ƙofar masallaci, an gama sallah a rufe saboda a kula da masallaci gudun ko kuma wasu za su shigo muku masallaci don kawai su yi wani taro na fitina, wani taro na tada hankali, ku ƙyale su ko kuma za a hana su. Ba su zo su ce ai masallaci wa annal masajida lillahi ba, saboda haka ai ba naku ba ne, na Allah ne. To ai abin da kai zaka yi ba abin da Allah ya ce ka yi zaka yi ba, zaka zo ka yi taro na fitina, to sai a hana shi. Wannan ba su shiga ƙarƙashin ayar ba. Shi yasa Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wa laysa minhu ghalqul masajid fi ghairi awqatil jama'a, baya daga cikin hana masallatai, rufe masallatai a lokutan da ba lokacin sallar jam'i ba. An gama sallar jam'i an dan bawa mutane sun yi yan wuridi a ce a rufe, ya ce baya ciki. Li'anna salatal fadh la tafdhulu fil masjidi, la tafdhulu fil masjidi ala ghairiha. Saboda in kai kadai ne zaka yi sallar, da kai a gidanka ko kai a waje ko kai a masallaci, ai duk ɗaya, ba wata falala da zaka samu doriya dan kayi ta a masallaci, bare ka ce an hana ka kai wani abin da zaka samu lada ƙari. Yace fi ghairi awqatil jama'a ana iya rufe masallaci, baya ciki. Yace an tambayi Ibnu Arafa, malamin nan na Malikiya Ibnu Arafa, a lokacin da yake darasin tafsirinsa game da wannan, sai ya ce ghalqul masajidi fi ghairi awqatis salati hifzun wa siyana. Ce rufe masallatai a lokacin da ba lokutan sallah ba, a lokutan da ba na sallah ba, ya ce kiyaye masallatan ne da kula da su. Wannan yana nan cikin tafsirinsa. Akwai tafsirin Ibnu Arafa, idan ka duba ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya ambaci wannan magana. Ibnu Uthaymin a cikin littafinsa shi ma tafsirinsa tafsirul Qur'an al-Karim shi ma ya faɗi wannan cewa ana rufe masallatai saboda maslaha, musamman idan aka san za a lalata shimfiɗar ciki ko za a lalata littafan ciki da ƙur'anan ciki, duk ana iya ainihin rufe masallatai a daidai wannan lokacin saboda gudun kada a yi ɓarna a cikinta. Ibnu Uthaymin yake cewa wasu malamai ƙarƙashin wannan ayar sun ɗauki hukuncin wato kama guri, mutum ya kama guri a masallaci ya aje wani abu a sahu, ya ce fayam na ughairahu min as-salati fihi, ya hana wani ya salla a wannan gurin, wa yakhruju min al-masjidi, shi kuma ya fita ya tafiyarsa, ya je ya tafi kasuwa ya ci gaba da harkokinsa na saye da sayarwa, amma ya kama guri. To malam ya ce wannan shi ma ya shiga ciki. Idan gurinka ne ka riga zuwa to shikenan, amma kada ka zo ka kama guri ka yi tafiyarka, ka sa wani abu a gurin ka ce ka tsare kada wani ya taba maka. Ya ce wannan haramun ne, in ji yadda shi Ibnu Uthaymin yake faɗa. Ya ce saboda me? Saboda ya hana mana hadha makan an yuzkara fi hasmullah, ya hana wannan gurin a ambaci sunan Allah a gurin. Gurin za a sahu ne za a yi sallah a gurin, amma ya hana, ya ce ba za a ambaci sunan Allah a gurin ba. Ya ce to ya shiga ciki.
To malamai sun yi saɓani wajen tantance su wane ne waɗannan da Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, su wane ne waɗanda Allah ta'ala yake magana a kansu suka hana masallatayya na Allah kada ambaci sunansa a ciki. Magana guda biyu ce, wasu suka ce nasara ne, sun kasance Baitul Maqdis sun riƙa jefa shara a ciki, suna hana mutane su yi sallah a cikin Baitul Maqdis. Qatada yana cewa Buktanassar da sojojinsa sun rusa masallacin Baitul Maqdis, kuma nasara sun taimaka musu, ba don kuma saboda kawai ƙiyayyar da suke wa Yahudu, suka ga za su iya taimaka ma wani wanda yake ba majusi mai bautar wuta ya zo ya lalata masallacin Baitul Maqdis, ya hana a yi ibada a ciki. Ce to su ake magana a kansu. Wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari, cewa wannan shine ma'anar, shine abin da aya take magana a kansa. Yace saboda in ka ce mushrikan Larabawa ake nufi, inji Ibn Jarir at-Tabari, ya ce in ka ce mushrikan Larabawa ake nufi, ai babu wani lokaci da mushrikan Larabawa suka taɓa rushe masallaci mai alfarma na Makka, ai ba su taɓa zauna kawai su ce za su rushe shi ba. Amma a wasu lokuta sun hana manzo sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa su yi sallah a ciki. Saboda haka waɗanda Allah ta'ala ya ce wasa'a fi kharabiha ba waɗannan ba ne, ba mushrikai ba ne, dan su ba su yi sa'ayi, ba su yi ƙoƙari yadda za su rushe masallacin abin nan ba. Su Allah ta'ala ya sifanta su ma da cewa suna raya masallaci, aj'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram, suna ma gina shi, su raya shi, su kula da shi, har ma zan wannan abin alfaharin Qurayshawa ne a jahiliya. Suna alfahari da cewa su suke kula da masallaci mai alfarma, su suke gina shi, su suke kula da waɗanda suke zuwa domin bautar Allah a gurin, duk da cewa abubuwan da suke a gurin Allah bai yarda da shi ba. Sannan Ibnu Jarir ya ci gaba da cewa sannan idan muka duba siyakin ayoyin da suka gabata, ai suna magana ne akan Yahudu da Nasara da irin ayyukan da suka yi waɗanda Allah ta'ala bai yarda da aikin ba, da ƙarerai da suka riƙa yi wa Allah. Saboda haka ba a yi maganar Qurayshawa ba, ba a yi maganar mushrikan Larabawa ba, ba a yi maganar masallaci mai alfarma na Makka ba a ayoyin da suka gabata, ballantana a ce wannan ake nufi ko masallacin ake nufi ko kuma Qurayshawan ake nufi. Yace ai ba a yi maganar su ba. Saboda haka ya kamata a juyar da ayar, a fuskantar da ita zuwa ga waɗanda aka yi maganar su, su ne Yahudawa. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara wa qalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, har zuwa aka zo kan wannan ayar. To haka kansu ake magana, ya kamata ayar ma wannan a fuskantar da ita zuwa gare su. Amma magana ta biyu ta malamai suna cewa wannan ayar tana magana ne akan mushrikai na Makka, mushrikai na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka hana Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi da sahabbansa su shiga garin Makka a lokacin Hudaybiya, lokacin da ya je Umara, suka hana shi ya shiga, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura ya yanka abin hadayarsa a wajen garin Makka. Sannan ya yi sulhu da su. A cikin maganar da yake gaya musu, yana gaya musu cewa ma kana ahadun yusaddu an hadha albayt, ba wani fa da aka taɓa cewa an hana shi shigowa wannan ɗaki yayi ibada, wannan masallaci yayi ibada tun a jahiliya. Tun ana jahiliya ma ce mutum zai gamu da wanda ya kashe babansa ko wanda ya kashe ɗan uwansa, ya zo aikin hajji ko ya zo yin ibada a wannan ɗakin, amma ba zai taɓa shi ba, ba zai hana shi shiga ba. Dan menene yanzu ni za ku hana ni? Wato abin da kuke da shi na girmama wannan ɗakin a lokacin jahiliya, yanzu a ce saboda na zo da musulunci ni wannan alfarma ba za a yi min ba. Saboda haka suka ce mu duk wanda ya kashe mana iyayenmu a Badar ba za mu ƙyale shi ya shigo wannan ɗakin ba matuƙar muna da rai. Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala yana ga wannan shine ma'anar ayar. Ayar tana magana ne akan waɗannan su ne mushrikan Larabawa. Yace abin da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya faɗa kuma aka ruwaito daga ɗan Abbas, ya ce shine daidai. Yace Nasara sun hana Yahudawa su yi sallah a Baitul Maqdis. Yace ai addini a lokacin ba gaskiya ba ne, addinin Nasara din ai lokacin shine gaskiya. An aiko Annabi Isa alaihi salam, ya kamata su bar addinin su su zo su yi addinin Nasara. Kuma in sun shiga Baitul Maqdis ai ba ambatan Allah suke yi ba irin ambatan da Allah yake so, balle a ce wa man mana masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu. Ce sau haka ba su ake magana akan su ba, Su Allah ma la'anta su yayi, ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah la'anta su yayi, ce ya la'ance su akan harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam saboda laifuffukan su da ta'addancin su. Sannan kuma Allah ta'ala ya fuskantar da suka ne, bayan ya fuskantar da suka ga Yahudu da Nasara, sai ya kuma ya fuskantar da suka ga mushrikai waɗanda suka fitar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa daga Makka, suka hana su sallah a masallaci mai alfarma. Ce amma abin da Ibnu Jarir at-Tabari yayi dogaro da shi wajen fuskantar da ayar zuwa ga Yahudu na cewa ai Qurayshawa ba su taɓa rushe Ka'aba ba, ya ce akwai rusau ɗin da yafi abin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka fitar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka mamaye ɗakin Allah, suka aje gumakansu a ciki, suke bautar wani Allah a ciki, suke shirka a ciki. Akwai rusau ɗin da ya kai wannan? Ai ba rusau ɗin da ya kai wannan. Wa ma lahum alla yu'adhibahumullah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharuhum la ya'lamun. Ce me zai hana Allah ba zai musu azaba ba, alhalin suna katange, suna kare masu shiga masallaci, su ne musulmi, suna hana su shiga masallaci mai alfarma, kuma su ba su taɓa zamowa masoyansa ba, majibintan wannan masallaci ko Allah ta'ala. In auliya'uhu ba wasu ba ne majibintan Allah ta'ala illa almuttaquna, sai wanda suke tsoron Allah, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sai dai da yawa daga cikin su ba su da ilimi. Allah na cewa ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah ta'ala ce humul ladhina kafaru wa saddukum 'anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillah ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Ubangiji ta'ala ce to waɗannan su ne kafiran da Allah ta'ala ce sun hana a shiga masallaci mai alfarma, sun katange, sun Allah ta'ala ce ma da an yi taware ba dan muminan da suke cikin garin ba, da an ware muminan guri guda, mazansu da matansu, to da Allah ya saukar musu da azaba ya ragargaza su. To ashe kaga babu rusau da ya kai irin abin da suka yi. Mutumin da zai hana man ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah, wanda ya tattara waɗannan sifofi a hana shi shiga masallaci mai alfarma, akwai rusau da ya kai wannan? Ibnu Kasir ya ce babu rusau, fa ayyu kharabin a'zamu min zalika, a gaya masa rusau ɗin da ya kai wannan. Saboda haka ya ce raya masallaci da gina masallaci ba ana nufin yi masa ado kawai ba, ba ana nufin a gina shi yayi kyau ba ya ba da sha'awa, ba kawai wannan ake nufi da raya masallaci ba. Ana nufin a raya shi da ambatan Allah, a tsayar da sallah, a ba da, wato a tsayar da sallah, a ba da ilimi a cikin wannan masallaci, a kula da haƙƙin Allah ta'ala a cikin wannan masallaci, shine raya shi. Rashin yin wannan shine rusau ga masallaci. Ibnu Kathir ya kawo waɗannan hujjoji don ya rushe maganar shehun malami Ibnu Jarir tabari wajen fuskantar da ayar bisa ga Nasara, cewa ana nufin mushrikai da suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa shiga masallaci mai alfarma. Kuma Ibnu Ashur shi ma akan wannan fahimta ya tafi, da insha Allah a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع